نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Juma'a mai albarka, yau 29 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da a 12 ga watan biyu shekarar miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 234 a cikin tafsirin wannan sura, wanda kuma za mu tashi akan aya ta 264 insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku ɓata sadaqoƙinku da gori da kuma cutarwa, kallazi yunfiqu malahu, kamar wannan da yake ciyar da dukiyarsa ri'a annasi, dan mutane su gani, wala yu'minu billahi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, ba kuma ya imani da Allah da ranar lahira. Fa mathaluhu ka mathali Safwan, misalin sa kamar misalin kamfan dutse ne, alaihi turabun, da ƙasa take kansa, da turbaya take kansa, fa asabahu wabilun, sai mamakon ruwa ya same shi, fatarakahu saldan, sai ya bar shi tatas, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba za su samu damar amfana da wani abu daga abin da suka aikata ba. Wallahu la yahdi alqaumal kafirin, Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai. A wannan wani babi ne da Ubangiji subhanahu wataala, a wani babi ne na ciyarwa da Ubangiji subhanahu wataala ya kawo batunsa a nan, bayan yayi batun babin ciyarwa don ɗaukaka addinin Allah, inda Allah subhanahu wataala ya kira zuwa ga yayi ishara zuwa ga ikhlasi a cikin abin da ya shafi ciyarwa don ɗaukaka addinin Allah. Ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha. To sai Ubangiji subhanahu wataala waccan munasaba sai ta sa kuma ya kawo bayanin wani nau'i daban na ciyarwa shi ma dan Allah, shine ciyar da waɗanda suke mabukata, taimaka ma waɗanda suke mabukata, taimaka wa ɗaiɗaikun mutane. To kamar yadda wancan ciyarwar take buƙatar ikhlasi, sannan kuma aka hana mutum ya bibiyi Ya wato ya biyo bayanta da cutarwa ko gori, to haka ita ma wannan nau'i na ciyarwa wanda ya danganci taimaka ma waɗanda suke mabukata daga cikin mutane, to shi ma yana buƙatar wanda zai yi shi ya zanto mai ikhlasi. A nan kira zuwa ga ikhlasi, wato yi dan Allah da kuma hana gori ko cutarwa, yana wato yafi zamowa a fili, saboda abin da ya shafi ciyarwa don ɗaukaka addinin Allah galibi wani abu ne da mutum yake yi ba tare da ya ma tantance ɗaiɗaikun mutanen da za su amfana da abin ba, wato masu amfana da abin suna da yawa, amma wannan ciyarwa da mutum zai yi wa wani mutum ko ya taimake shi, wani mutum ne guda ɗaya da ya riga ya san shi, saboda haka a nan yiwuwar ya cutar da shi ko ya masa gori ya fi kusa. To shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake dawo da wannan zance na cewa kada mutum ya yi abu don Allah kuma ya bi bayansa da gori ko kuma cutarwa, ba amma kuma taƙaita akan hana kada a bibiyi aikin alkhairi na ciyarwa da gori ba, a'a, anan sai da Allah subhanahu wataala ya kawo batun bacewar wannan aikin, cewa ba ma maganar kada kai bane, a aikin in kai ya ɓaci, ana maganar in kai aikin ya ɓaci. Allah subhanahu wataala yace ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɓata sadakokinku ta hanyar gori da kuma cutarwa. Wato anan Allah subhanahu wataala yana gargaɗin bayinsa muminai, sau haka ya kirawo su da sunan imani, domin wannan sifa ta imani ita ce sifar da za ta sanya su su karɓi wannan doka ta Ubangiji, su zartar da ita, su yi aiki da ita cikin gaggawa kuma tare da miƙa wuya. Saboda idan babu imani to irin wannan kiraye-kiraye ma ba zai shiga kunne ba. Saboda wanda yake da imani shi yake kasa kunne domin ya ji wannan kira daga Allah subhanahu wataala kuma ya yi aiki da shi. Kuma wani yana nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala ya san duk mutumin da ya sifanta da sifa ta imani da gaske, to zai saurari kiransa kuma zai ji umarninsa ya yi aiki da shi, kuma zai ji haninsa domin ya guje masa. Ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ɓata sadakokinku, wato kada ku yi abin da ladan sadakar ku zai rushe, sadakar da kuka yi ta dan Allah, to kada ku yi abin da zai sa wannan sadakar ladan nata ya rushe. Al-ibtal anan wato ya zanto kayi abu amma abin bai yi amfanin da ake tsammani zai yi ba. Idan sadaka ce ta wajibi aka ce kayi ta ta ɓaci, wato idan aiki ne na wajibi aka ce ya ɓaci, ana nufin wannan aikin da kai bai samu cike gurbin umarnin da aka baka ba, don haka dole sai ka sake wani. Duk wani aikin wajibi idan aka ce in kai abu kaza aikin ka ya lalace, ma'ana an rasa rukuni ko sharadi a cikin wannan aiki, saboda haka aikin da aka dora maka har yanzu ana bin ka baka yi shi ba, don haka dole ka sake shi. Wannan shine al-ibtal idan ya zanto al'amalu amalan ne, idan kana al'amalu amalan wajiban faridatan, duk sanda aka ce wani abu na farilla na wajibi ya ɓaci, to ana nufin har yanzu nauyin bai sauka da kanka ba. Amma idan abu na taɗawu'i ne, wato abu ne na sa kai, ba na wajibi ba, ba na tilas ba, idan aka ce ya ɓaci ba ana nufin dole ka sake wani ba, ana nufin ladan da kake tsammanin ka samu babu shi, ka rasa wannan ladan da kake tsammanin ka samu, wanda shine abin da ake nufi anan. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, ma'ana kakku yi abinda zai jawo aikin da kuka yi na sadaka, ko da kuwa kun yi shi dan Allah, amma wannan abin da za ku zo ku yi daga baya ya lalata muku wannan aikin, ya zanto kun tashi fayau ba tare da kun amfana da komai ba. Al'adha alman shine gori, wanda mun yi bayani a kansa. Al'adha cutarwa, cutarwa ana nufin wani abin da zai cutar mutumin da kai wa alheri, ko da ko cutarwa ce ‘yar kaɗan. Wato al'adha galibi takan zo ne da ma'anar cutarwa ‘yar kaɗan, ba wai wata cutarwa ce da za ta kai shi ga hallaka ba ko kai shi ga jigata, amma dai za ta sosa masa zuciya. Shi yasa Allah subhanahu wataala da yake maganar kafirai yake cewa lan yadurrukum illa adhan, ba za su iya cutar da ku ba sai ‘yar cutarwa ‘yar kaɗan.
Wanda ba za ta hana ku komai ba, ci gaban ku zai ci gaba, za ku ci gaba da walwalarku, amma dai za ku ji abin da zai muku raɗaɗi a cikin zuciya, za ku samu damuwa. Saboda haka anan da aka yi amfani da kalmar aza, ana nufin ko da wani abu ne da zai sosa zuciyar wanda kai wa alkhairi, to ka guje shi, domin yin hakan zai iya sa ka rasa ladan wannan alkhairi da kai. Abinda ake nufi da al'aza anan shine mutum ya dinga nuna, yana nuna wa wanda yawa alheri wata isa, ko ya riƙa nuna masa wani girman kai akan alkhairin da yake masa, ko kuma ya riƙa aibanta shi da babu da talauci. Shi wani din saboda yawan tsananin talauci kullun ya dame da kaza da kaza da kaza. Saboda wannan duk zai shiga ƙarƙashin al'aza, wato cutarwa wanda za ta sa mutum ko ya alkhairi ba zai samu ladan wannan ba. Sannan kuma ga almannu, shine goranta masa abin da aka yi masa. Abu Hamid al-Ghazali a cikin littafinsa mashhurin nan, mashhurin littafin na al-Ihya, Ihya Ulumuddin, a kitabuz Zakah, yana maganar akan cewa almannu, wato gori, wani abu ne wanda yake da tushe a cikin zuciya, wato yana samuwa ne daga zuci tukunna, yana daga cikin sifofi na zukata. Kaga dama ka ce yana daga cikin cututtukan zukata. Daga zuciya ne yake yin rassa, yayi naso har ya bayyana a harshe ko kuma ya bayyana akan gaɓoɓi, amma daga zuciya abin yake tasowa. Wato cuta ce da take samun zuciya, idan ta kama zuciya to sai a ji tasirinta, alamunta sai a riƙa bayyana, wato kamar alamar cuta da take samun mutum a jikinsa, to za a ga alamun cutar, symptoms na cutar yana bayyana a jikinsa, ko a ga yana zazzaɓi ko yana tari ko wani abu. To haka ita ma wannan cuta ta almannu takan da su ne a cikin zuciya, to sannan sai ta fara bayyana, tana naso, sai ga ta bayyana a harshe, sai ga ta bayyana kuma a gaɓoɓi. Abinda zai sa mutum ya cutar da wanda ya yi wa alheri abubuwa guda biyu ne za su sa ya cutar da shi, ko ya gaya masa wata magana mai ɗaci, ko ya gaya masa wata magana za ta sosa masa rai, ko ya nuna masa isa. Abu biyu ne. Abu na farko, wato wannan dukiyar da ya bashi, ya bashi ita ba don yana so ba, kuma irin ciwon da ya yi na cewa ya ɗauki wani abu ya bayar, to wannan ciwon da wannan damuwar da yake da ita a cikin zuciyarsa ita ce za ta sa ya faɗi wata kalmar da za ta cutar da mutumin da ya yi wa ba daidai ba, ba mutumin da ya yi wa alheri. Saboda haka wannan damuwar na cewa ya ɗauki abin da yake da shi wanda baya so ya ga ya rabu da shi ya bayar, to kuma wannan damuwar da take zuciyarsa ita ce za ta kuma fito a cikin akan harshensa ko akan gaɓoɓinsa har ya cutar da mutumin da ya yi wa alkhairi. Abu na biyu shine ganin da yake yi masa na cewa ya fi shi, saboda yana ga shi yana da shi, wancan kuma baya da shi, yana ga shi mai wadata ne, wancan kuma talaka ne. Wanda dukkan waɗannan abubuwa guda biyu, samu da rashi, ba waɗannan abubuwa guda biyu da za su sa mutum ya yi wa wani gori ko ya cutar da shi, wasu abubuwa ne wanda jahilci ne yake haifar da su. Wato jahilcin da zai yi katutu a zuciyar bawa shi zai sa ya riƙa jin damuwa don ya ɗauki wani abu ya taimaka ma wani, ya riƙa jin wato nauyin wannan abin da ya a zuciyarsa. Domin in ba don jahilci ba, ya san cewa a wannan abin da ya bayar wani abu ne da ya bayar, Ubangiji subhanahu wata'ala kuma zai musanya masa da wanda ya fi shi, kuma yayi ne don ya samu yardar Allah subhanahu wata'ala, ya samu sakamako daga wajen Ubangiji. Saboda haka lokacin da zai bayar, shi karan kansa ya san cewa abin da zai samu daga Allah subhanahu wata'ala na yarda da ainihin sakamako ya fi ƙarfin abin da ya bayar. Abin da ya bayar ba zai iya samar masa da wannan yardar ba, inda a ce saya ake yi, ba zai iya saya masa wannan yardar ba. Amma Ubangiji subhanahu wataala da falalarsa ya aminci cewa bayar da wannan din zai sa shi kuma ya yarda da mutum, ya kuma musanya masa da abin da ya fi shi alkhairi. Sannan kuma jin da zai riƙa yi a zuciyarsa cewa Tunda shi yana da shi yafi wanda baya da shi, wannan shi ma jahilci ne. Domin samu wato wadata da rashin ta, wadata da talauci, waɗannan a karan kansu ba su ne abin da yake sa mutum ya samu kamala ba. Mutum baya samun kamala a gurin Allah da ɗaukaka a gurin Allah don kawai yana da shi. Mutum ba zai samu kamala da ɗaukaka a gurin Allah don kawai baya da shi ba. Shikenan Allah ya ce tunda baka da shi to ni kuma bari in ƙara maka daraja a gona, a'a. Haka nan wannan dan ya samu ba yana nuna haka ba. Saboda haka samu da rashi a karan kansu wani abu ne daga Allah subhanahu wataala, mashi'arsa ce, amma ba su suke nuna wadata, ba su suke nuna kusanci a gurin Allah ba. Galibi wanda yake samu ya fi jin cewa shi yana da wani matsayi ne a gurin Allah da ya fi na wanda bai samu ba, wanda kuma ba haka ba ne. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa mana cewa duk wata alƙarya da ya aika mata mai gargaɗi, wato aika mata annabin Allah, sun kasance masu wadatar ciki, sukan butulce ma wannan saƙon da aka aiko musu da shi, wato wannan annabin da ya zo musu da wannan saƙo, ba don komai ba saboda jin cewa wanda ya kawo wannan saƙon su suna ganin sun fi shi, sun fi shi ɗaukaka, sun fi shi dukiya, sun fi shi ‘ya'ya. Ta ya za a iya zanto shi ne manzan da za su yi masa biyayya su karɓi umarni daga wajensa? Allah subhanahu wata'ala na cewa ma arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun wa qalu nahnu aktharu amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Allah ce ba mu taba aiko wani mai gargaɗi zuwa wata alƙarya ba face masu wadatar cikin wannan alƙarya sun gaya wa su waɗanda aka aiko, wato manzannin, cewa mun kafircewa abin da aka aiko ku da shi. Wa qalu nahnu aktharu amwalan wa aulada, suka ce mu ai mun fi yawan dukiya, mun fi yawan 'ya'ya, wa ma nahnu bimu'azzabin, don haka mu ba za a yi mana azaba ba. Wato tunda ana suna da dukiya suna da 'ya'ya, ta ya za a yi musu azaba? Allah ce qul inna rabbi yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Kace Ubangiji na, ka gaya musu wannan ansa ce zuwa gare su, cewa ka gaya musu Ubangiji na yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama kuma yana kuntatawa wanda ya ga dama, walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai yawancin mutane ba san haka ba. Sannan ya ce wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u ad-dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa, dukiyoyinku da 'ya'yanku ba su ne za su kusantar da ku gurinmu ba, ba su ne za su kusantar da ku a gare mu ba. Illa man amana wa amila salihan, sai dai wanda yayi imani kuma yayi aiki na ƙwarai, fa ulaika lahum jazaa'u ad-dhi'fi bima amilu, to waɗannan suna da sakamako ninkin baninkin na aikin da suka yi, wa hum fil ghurfati aminu, kuma waɗannan su ne za su ainihin samu aminci, su ne amintattu a cikin benaye na aljanna da Allah subhanahu wataala zai sa su. Saboda haka ashe wadatar ku da dukiyoyinku ba su ne za su ba ku daraja a gurinmu ba. Wanda zai yi imani ya yi aiki na ƙwarai shine wanda zai samu ɗaukaka a wajenmu, shine za mu ninninka masa sakamakon aikinsa, shine za mu wasu gidajen aljanna, gidajen benaye a gidan aljanna za su zauna. Amma waɗanda suka yi faɗa da ayoyin walladhina yas'auna fi ayatina mu'ajizina ulaika fil azabi muhdarun, waɗanda kuma za su riƙa yin ƙoƙarin su ga cewa sun ɓata ayoyinmu, Allah ce to waɗannan za su zanto ababen halartowa ne a cikin azaba. Sannan Ubangiji subhanahu wataala ya sake maimaita musu cewa arziki daga wajensa ne. Qul inna rabbi yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Allah subhanahu wataala ya ce ka gaya musu lalle Ubangiji na yana shimfida arziki ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa, wa yaqdiru lah, kuma yana kuntata ma wanda ya ga dama. Kuma wa ma anfaqtum min shay'in, duk abin da za ku bayar ku ciyar dan Allah, kowane abu ne, fa huwa yukhlifuhu, shine yake ba da madadin sa.
Wa huwa khairur raziqin, kuma shine mafificin masu arzitawa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana nuna musu cewa ba ma'auni ba ne samu ko rashi a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Wa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kalla. Ubangiji subhanahu wataala ya ce shi dan adam idan ubangijinsa ya jarrabe shi, ya ni'imta shi, ya karrama shi, ya bashi abin da yake buƙata na rayuwar duniya, sai ya riƙa cewa Ubangiji na ya karrama ni. Idan kuma ya jarrabe shi, ya kuntata masa samun sa, sai ya riƙa cewa Ubangiji na ya wulaƙanta ni. Allah ce kalla fafau, ba haka ba ne, ba wancan ba, ba wannan ba, dukkaninsu ba shine mizani a gurin Ubangiji ba. Aikin da za ku yi shine mizani a gurin Ubangiji. Shi yasa da ya ce kalla sai ce balla tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin. No cewa rashin kyawawan ayyukanku su ne abin dubawa a gurin Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka ashe kaga idan har ya zanto a mutum ba zai samu fifiko wadan kawai yana da dukiya, ashe kaga bai kamata a ce ya wulaƙanta wanda ya taimaka masa ba ko ya cutar da shi. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi amfani da kalmar aza kamar yadda muka faɗa. Kalmar aza da take nuna cutarwa ‘yar ƙanƙanwa. Kaga ashe kenan bai dace bai ya zage shi, bai dace bai ya dake shi, domin idan har an hana ya cutar da shi ‘yar ƙaramar cutarwa, ɗan kalma wacce za ta ɗan ƙwarzani zuciyarsa, an ce kada ya faɗa, to ina kuma ga wanda zai kai ga zaginsa ko ya dake shi. Sai akwai masu ba da zakka amma da bulala suna dukan mutane. To kaga min babu aula, wannan shine ake kira fahwal khitab, wato shine qiyasul aulawi ko qiyasul aula ko al-qiyasul jali. Idan aka ce kankanin ma an hana ka, to ina kuma ga babban. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ce wala taqul lahumu uffin, kada ka nuna ma kosawa game da iyayenka, ka nuna wani abu na kagaji. To ina kuma ga mutum ya zagi iyayensa, ballantana ya dake su, ballantana kuma ya kashe. Yanzu har kashewa ake yi, za ga mutum ya kashe mahaifinsa saboda abin da zai samu na duniya. To wannan shine ake kira fahwal khitab. To Ubangiji ya amfani da mafi kankantar abin da zai zama cutarwa ne aka ce kada ka kuskura kai zai lalata maka sadakarka. To ina kuma ga abin da yafi wannan girma, kaga min babu aula ga wanda suke da hankali. Kuma kiran mu'minai da sunan imani, ya ayyuhal ladina amanu, sannan Allah ya kawo wannan hani la tuqtilu sadaqatikum bil manni wal adha, yana tabbatar da cewa yin gori ko cutar da wanda aka taimakawa wannan wani abu ne da yake yayi hannun riga da imani. Wato mu'minai ba za su yi wannan ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya kira mu'minai da wannan sifa, kamar yana cewa siffantuwarku da imani zai sa ku ba za ku yi haka ba, in dai har da gaske kun siffantu da imani, domin wannan abin yana kishiyantar imani ne, ko kuma ga ku mu'mine ne, don haka ba za ku yi wannan ba. Sai kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ba da misali saboda ya ƙara kusanto da abin fili don a ƙara fahimta, ya ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar wanda zai ciyar da dukiyarsa ko yake ciyar da dukiyarsa ri'a an-nasi dan mutane su gani, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma baya imani da Allah, baya imani da ranar lahira. Kaga wannan sifa ce da take kama da sifa ta munafiki. Munafiki shine wanda zai zo yayi wani aiki a zahirinsa alheri ne, aga ya ɗauki dukiyarsa ya bayar, ya taimaka wa marayu, ya taimaka gajiyayyu, ya gina makaranta, ya yi kaza, ya kaza, wannan duk zahirinsa alheri ne. Amma kuma shi ba yana yi don wannan ba ne, shi yana yi ne don a gani, a yaba, a ce sai shi. Saboda akwai wani abin da yake so mutane su yi bayan wannan abin da ya aikata, amma shi ba tunaninsa an aje lahira ya ga sakamakon aikinsa ba, a nan yake so ya gani.
Ba zai kashe kuɗinsa ba inda ba zai ga sakamakon a duniya ba. Shine wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar lahira ba. Saboda haka shi baya tunanin sakamako a ranar gobe kiyama, yana yi ne dan kawai mutane su yaba masa, su ce ainihin mai kyauta ne, mai taimako ne, alhalin su ba su san me yasa yayi haka ba. Wannan shi yake nuna cewa mutumin da zai ciyar da dukiyarsa amma dan mutane kawai su gani, dan mutane su yaba masa, wannan akwai naqas, wato akwai tawaya, akwai nakasa a cikin imaninsa. Wato mumini na gaskiya ba zai yi haka ba, saboda Allah ce wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. In dai da imanin gaske da Allah, da imanin gaske da ranar lahira, to ba zai aikata haka ba. Wannan ta wani ɓangare kenan. Ta wani ɓangare kuma kana iya cewa wannan kwatance ne da Ubangiji subhanahu wataala yake yi da halin kafirai a jahiliya. Kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir, ana nufin halin kafiri a lokacin jahiliya. Yakan kashe dukiya maɗuɗuwa, ya ciyar da mabukata, ya taimaka wa masu buƙata, ya yanta bayi, ba don kowa ba saboda kawai ya samu yabo, ya samu ɗaukaka, ya samu matsayi a cikin al'ummarsa, amma bai imani da Allah, bai imani da ranar lahira ba, saboda bai yi imani cewa bayan wannan mutuwa, bayan wannan rayuwa akwai wata rayuwa bayan mutuwa ba, bai yarda da wannan ba. Kawai bukatarsa shine ya samu yabon mutane. Ana aka ce ri'a'an nas, ri'a fi'al ne na ra'a, wato kamar mubalaga ce, ana nuna cewa yana yawan aikata abin da yake yana yin sa ne domin mutane su gani su yaba masa. To a nan Ubangiji subhanahu wataala yana kwatanta halin wasu musulmi ne waɗanda suke ba da sadaka, wato suna ba da sadakar su dan Allah, amma ko bayan sun ba da sadakar su dan Allah sai kuma su zo su biyo bayanta da gori, ko su biyo bayanta da abin da zai cutar. Allah ya ce to waɗannan wajen rashin sakamakonsu daidai yake da kafirin da zai ciyar da dukiyarsa ba don neman yarda Allah ba, sai don riya, sai kuma don neman yabo. Saboda haka ba shi da lada. To haka nan shi ma wannan musulmin da yayi don Allah, amma kuma ya biyo bayanta da cutarwa, shi ma ya rasa lada. Wato aka ci kamar yadda wancan kafirin kafircinsa ya hana ya samu lada, shi bai yi dan Allah ba tun farko, daman yayi ne dan a yabe shi. So haka kaga ba ya da komai a gurin Allah. To haka nan shi ma wannan da yayi dan Allah, amma kuma daga baya ya zo ya biyo bayanta da wani abu na cutarwa, da wani abu na riya, da wani abu na cutarwa ko kuma na gori, to shi ma wannan ya rasa ladansa a gurin Ubangiji. Wato dukkaninsu babu wani abin da za su samu sai wannan huce abin da yake cikin zuciyarsu. Shi wancan ya samu biyan bukatarsa ta yabo da matsayi da nuna ya isa a cikin al'ummarsa, shi kuma wannan ya samu biyan bukatarsa ta gaya ma wannan da ya taimaka wa bakar magana ko kuma magana da za ta sosa masa zuciya. Allah ya ƙara ba da wani misalin a cikin misali. Wato ya ba da misalin farko, sai kuma ya goya wani misali akan wannan misali na biyu. Shi wancan da yake ciyar da dukiyarsa ri'a'an nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, sai kuma ya sake cewa kamathali safwan alaihi turab. Shi kuma kamar misalin wani kamfan dutse ne, falalan dutse ne wanda yake kamfa ne, amma rairayi ko turbaya ta zo ta lulluɓe shi, sai ka gan shi gashi kamar in aka yi shuka za ta kyau, za ta yabanya, gashi kamar ƙasa ce. Amma da zarar aka yi ruwa ma mako, shikenan sai ya wanke wannan ƙasar gaba ɗaya, ka gan shi ya yi tas, babu komai a kansa. To kanan ana cewa zuciyar munafiki wanda yake ciyar da dukiyarsa dan riya, bai yi imani da Allah da ranar lahira ba, halinsa a lokacin da yake cikin sallah ko kuma yake cikin tsanani, wajen rashin amfanuwa da abin da yake yi na ibadarsa, Saboda rashin imani da rashin ikhlasi da take ciki, yana kama da halin wani kamfan dutse wanda alaihi turabun fa asabahu wabilun. Hakanan ciyarwar da shi munafiki yake yi na dukiyarsa, ta ma wannan ciyarwar tana kama da ƙasa wacce take kan wannan kamfan dutsen. Wannan ƙasar gata a zahiri kamar za ta yi amfani, kamar idan aka yi shuka, shuka za ta fito ta yi yaɗo ta yi kyau, amma kuma ɗan ƙanƙanin lokaci da an yi ruwa shikenan za ka zama komai ka rasa, komai wannan ruwan zai tafi da shi. To haka wannan ciyarwar tashi take. Saboda haka wanda zai ga wannan ƙasa, abinda zai fara tunani cewa wannan ƙasa idan aka yi shuka za ta yi kyau, kamar wanda zai ga sadakar munafiki ne, shi ma idan ya ga yadda yake sadaka, kamar yadda zai ga yadda kafiri yake sadaka, yake kashe kuɗi, yake taimako, sai ya ga kamar za ta amfane shi. Don yanzu haka akwai waɗanda suna ganin ya za a ce kafiran nan za su ɗauko kuɗi zo su yi ta gina gidan marayu, su yi ta taimakawa marasa lafiya, in ana yunwa su yi ta kawo abinci, haka kawai Allah ya ƙyale su ba zai saka musu ba. Akwai wanda suke da damuwa akan wannan, musamman yanzu da komai na addinin musulunci ana iya tsayawa a ce a yi challenging ɗinsa da sunan ‘yancin faɗar albarkacin baki. Sai ga mutum da sunan musulunci shi musulmi ne, amma yana ganin wasu hukunce-hukunce da musuluncin ya zo da shi ba adalci. Ya za a ce kafiri ya yi ayyuka iri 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 iri, ya kashe kuɗi a guri kaza, ya taimaka da magunguna, ya yi abin nan, kuma a ce in ya mutu Allah ya sa shi a wuta. Akwai da suke ganin kafiran da suka yi irin wannan aikin aljanna za su tafi. To kaga wannan daidai suke da waɗanda zahirin aikin suke gani, daidai suke da wanda yake ganin zahirin kamfan dutse amma da turbaya ta lulluɓe shi, sai ga kamar wannan gurin aka yi shuka, shuka za ta yi kyau, amma da zarar wani abu ya zo na ruwa ya sauka a kai, shikenan sai wanke wannan abin, ka gan shi tas, babu komai a kansa. To saboda aikin da ya yi bai gina shi akan asasi na imani ba, bai gina shi akan asasi na ikhlasi ba, ballantana har wannan ayyuka nasu su zama ayyuka na ƙwarai a gurin Allah, ba za su zama al'amalu salih ba. Al'amalu salih shine wanda mutum ya yi shi da imani da ikhlasi da kuma neman lada a gurin Allah subhanahu wataala. Shine abin da annabi ke faɗa, imanin wa ihtisaban. Yayi shi da imani cewa Allah ne ya ce yayi, sana kuma yana son lada a gurin Allah subhanahu wataala. To wannan shine abin da mutum yake ya samu lada. Saboda haka kamar yadda a ranar gobe kiyama a nan ne ake girbar ayyuka na dukkan abin da mutum ya yi, a nan ne zai ga abin, zai ga sakamakon abin da ya a nan zai girbe shi. To haka nan kamar mutumin da zai zo ya ga falalar dutse da turbaya a kansa, ya zo ya shuka yana zaton cewa lokacin girbi in ya zo zai ga amfaninsa. Da zarar ruwa ya sauka sai ya ga duk abin da ya shuka ya tafi. Saboda haka kamar Ubangiji a nan subhanahu wata'ala yana cewa mu'minai, kada ku ɓata ayyukanku, kada ku ɓata ayyukanku da gori, kada ku ɓata ayyukanku da cutarwa, kamar yadda waɗannan munafukai suke ɓata ayyukansu da riya, kamar yadda wanda kafirai suke ɓata ayyukansu da riya. To kada ku kuskura ku yi haka, domin kuka yi haka to za ku rasa ladan da kuke nema gurin Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasab, ba za su samu ikon amfana da komai ba daga abin da suka aikata. Wato sun aikata ayyukan da suna ganin, ana ganin a zahiri ayyukan alkhairi ne, amma saboda ba su assasa shi akan imani da tsoron Allah da takawa ba, ba za su amfana da shi a gobe kiyama ba. Saboda haka idan mutum ya zo ranar gobe kiyama zai samu abubuwan da yayi gaba ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Muka gabaci abin da suka aikata, kowane irin aiki da suka yi, muka mai da shi ƙura a daidaitawa. Saboda haka ba za su ga amfanin ba lokacin da kowa yake girbar amfanin abin da ya na kirki. Saboda haka kuma sannan ba za su iya dawo da shi ba, ya riga ya tafi.
Kamar yadda wannan shuka da mutum zai zo ya zuba iri a jikin akan kamfan dutse don ganin turbaya ta rufe shi, yanzu cewa zai yi amfani, da zarar aka yi ruwa zai tafi da wannan turbaya, to ba yadda za a kuma yi da irin. Saka asara ce goma da goma, abin ya riga ya tafi, ba za su iya dawo da shi ba, ballantana kuma har su samu kuma lada a wurin ubangijinsu. Saboda haka aiki suke yi ba tare da alƙibla ba, duk wannan abu da suke ba alƙibla a ciki. Shi yasa ƙarshen Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai, ma'ana ba zai taba nuna musu alƙibla ba, matuƙar dai ba su yi imani sun kama hanyarsa ba, to za su yi ta yin abubuwa amma ba bisa shiriya ba. Aikin da za su yi za su yi shi amma ba akan shiriya ba. Wannan wallahu la yahdi al-qawmal kafirin tana daga cikin wannan gabar, tana daga cikin dalilin da yasa wasu suka ce kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, ina ana nufin kafiri. Shi yasa aka rufe ayat da wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Wanda suka ce munafiki suka ce to ai shi ma munafiki kafiri ne. Saboda haka ka ce munafiki ko ka ce kafiri, duk dai za a iya cewa wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, duk za su shiga ciki. Anan da Allah subhanahu wataala ya ce fatarakahu saldan, daidai yake da fadar Ubangiji subhanahu wataala game da kissar mutumin nan da Allah subhanahu wataala ya bashi gonaki guda biyu. Wadrib lahum mathalan rajulayn ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa nakhilin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. To wannan ƙarshe da Ubangiji subhanahu wataala ya hallaka wannan gona tashi, ya wayi gari ya ga ta zama ƙonanniya, duk ta ƙone gaba ɗaya, amfanin da yake ciki ya lalace. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha. Saboda ya wayi gari yana tafa hannaye na nadama akan irin abin da ya kashe a cikinta. Saboda ba zai iya dawo da abin ba, ya tafi. To shi ma haka wannan munafiki ko wannan kafiri da zai ciyar da dukiyarsa ba dan Allah ba, dan a gani a yaba, to haka dukiyar za ta tafi a banza. Fatarakahu saldan, saka ta bar wannan dutsen wato ta tas babu komai a kansa, to haka shi ma za ta bar shi babu komai na lada a hannunsa. Allah subhanahu wataala baya datar da mutanen da suke kafirai na su karɓi gaskiya su yi aiki da ita ko su dace cikin abin da suke kashewa na dukiya. Saboda me? Saboda sun zaɓi ɓarna, sun zaɓi ƙarya, sun yi imani da ƙarya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya bar su suna tafa gamniya cikin batansu, sun bar hanyar gaskiya, saboda haka sun kama hanyar bata. Ubangiji subhanahu wataala ya karkatar da zuciyarsu. Falamma zaghu azaga Allahu qulubahum, yayin da suka karkace sai Allah ya karkatar da zuciyarsu. Saboda haka sakamako ne na aikinsu, kamar ya ce sun man sarafu sarafa Allahu qulubahum, sun karkace sai Allah karkatar da zuciyarsu. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana yi wa bawansa irin wannan sakamako, sakamakon aikinsa da ya zaba. Ubangiji subhanahu wataala baya zaluntar bayansa. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Ubangiji baya zaluntar kowa, baya zaluntar kowa. Inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra, baya zalunta gurgurdan ƙwayar zarra, baya zaluntar bayansa. Don haka abin da bawa zai gani sakamako ne na zaɓin da yi wa kansa. To haka suka zaɓi hanyar ɓata, suka zaɓi hanyar ɗimuwa, to sai Ubangiji subhanahu wataala ya bar su a cikin ɗimuwarsu, ya ƙara danna su a cikin ɗimuwarsu, suka ci gaba da ɗimaucewa. To wannan gargaɗi ne Allah subhanahu wataala yake wa mu'minai, cewa a hirɗinsu kar su bari wata ɗabi'a ko wani hali na kafirai ya saɗaɗo ya shiga cikinsu, kar su kuskura su bar ƙofar wani abu na kafirai ya shigo cikinsu, ya zanto suna yin wani abu ba dan Allah ba, ko kuma su yi dan Allah amma su rushe shi da wasu ayyuka waɗanda za su ɓata musu aikinsu. Haka su kula, akwai wani abin da za su ga ana yi amma aiki ne na kafirai, kar su kuskura su bar ayyukan kafirai, wato ayyukan su zama irin na kafirai. Anan Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin littafinsa Tariqul Hijratayn yayi magana akan wannan aya, inda yake cewa wannan ayar ta ƙunshi ba da labarin cewa Gori da cutarwa suna rushe ladan sadaka. Yace wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da suke nuna cewa as-sayyi'a, wato al-hasana qad tahbatu bis-sayyi'a, qad tuhbatu bis-sayyi'a, akan iya rushe ladan kyakkyawan aiki yayin da wani mummuna ya biyo bayansa. Kamar yadda kyakkyawan aiki yakan rushe mummuna, to haka shi ma mummuna yakan rushe kyakkyawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Mu'adh ibn Jabal, idza asa'ta fa ahsin. Idan kai ba abu mara kyau, to kai ƙoƙari kai mai kyau. Shine cikin wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Abu Dharr, wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, ka bibi mummuna da kyakkyawa sai ta goge shi, innal hasanatu yuzhibna as-sayyi'at. To akasi shi ma yana faruwa, wato mutum yayi kyakkyawan aiki ƙarshe ya zo ya rushe shi da mummuna, kamar yadda wannan aya take nunawa. La tubtilu sadaqatikum, kun yi sadaka dan Allah, to kada kuma ku zo ku yi wani mummunan aiki, shine al-mannu wal adha, wato gori da cutarwa, su kuma su bata muku sadakar ku. Wato kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti ar-rasul wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yace ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku daga muryar ku akan muryar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda kuke daga wa junanku murya, dan kada ayyukan ku su rushe ba ku sani ba. Ashe kaga ayyukan su masu kyau da suka yi suna iya su rushe idan suka yi abin da baya da kyau, shine daga muryar su akan muryar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To malam ya ce wa qad yuqalu inna al-manna wal adha al-muqarina lis-sadaqati huwa alladhi yubtiluha duna ma yalhaquha ba'daha. Ce wani na iya zuwa ya ce ai cutarwa ko gorin da aka yi shi tare da sadakar, wato a bashi a hantare shi ko a bashi a gaya masa baka, shine zai rusa, amma ba wanda aka yi bayan an yi sadakar da wani lokaci kuma aka yi cutarwa ba, ko bayan an yi sadakar aka yi gorin. Ce wani na iya cewa haka, sai malam ya ce illa annahu laysa fil lafzi ma yadullu ala hadha at-taqyid. Ce a lafazin babu abin da ya nuna wannan kaidin. Allah kawai cewa kada ku rushe sadakar ku da gori da kuma cutarwa. Ma'ana duk sanda za ku yi sadaka, in gori ya biyo baya ko cutarwa ta biyo baya, to tana iya rushe ko tare ko kuma daga baya. Yace wannan shine abin da lafazin yake nuna. Wasiyaqu yadullu ala ibtaliha bihi mutlaqan. Duk sanda za a goranta ko a cutar, a koyaushe ne abin ya faru, to wannan ayat tana nuna cewa sadakar ta rushe. Wa qad yuqalu, ya ce to wannan iya cewa tamthiluhu bil mura'i alladhi la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ce misalin da aka yi na kwatanta shi wannan mai sadaka da zai goranta ko ya cutar, aka kwatanta shi da wanda zai ciyar ya riya kuma bai yi imani da Allah da ranar lahira ba. Ce wani ya ce wannan yana nuna cewa almanna wal adha, anna almanna wal adha al mubtila huwa al muqarin karriya wa adam al iman. Yace wani na iya cewa kwatancen da aka yi zai iya nuna mana cewa abin da zai rushe wannan sadakar shine idan ya zanto shi gorantawar ko cutarwa an yi su tare da sadakar. Wani na iya faɗar haka in ya so gaddama, kamar riya, ai riya sai in ta zanto tare da aiki sannan take ɓata shi. Idan mutum ya zo ya yi sallar sai ya gama lafiya bai yi riya ba, ko daga baya ya yi riyar ba ta shafi sallar da ya riga ya yi ba, sai dai wata sallar kuma da riyar za ta shigo ciki. Da mun yi misali a ce muka ce akwai ayyukan da za ka iya yi ba su da alaƙa, wato ba su da alaƙa da juna ko kuma ɗamfare suke da juna ba, kamar azumi na Ramadan misali, azumin Ramadan kwana 29 ko 30 misali, kai kwana 15 kana yin sa da ikhlasi, 15 kuma na ƙarshe sai ka yi su da riya. To wannan 15 na farko suna nan babu abin da ya shafe su, wannan kuma wanda riyar ta shiga ciki su abin ya shafa. To wanda ya ce to ta yi haka din ne a nan, idan ya zanto mutum ya yi riyar abin da ya yi cutarwar ko kuma ya yi gorin tare da sadakar, kamar yadda sai ya yi riya tare da aikin sannan aikin zai rushe. Domin riya idan ta zo bayan an yi aiki, wannan ba ta rushe aiki.
To shi ne Ibn Qayyim ya ce to wannan idan wani ya zo da wannan rudin, to akwai ansa guda biyu da za a bashi. Ansa ta farko, أن التشبيه وقع في الحال التي يحبط بها العمل، وهي حال المرائي والمان المؤدي إلى أن كل واحد منهما يحبط العمل. Ce kwatancen da ake anan shine kawai kwatancen halin wannan da zai yi wani aiki, aikin sai ya rushe, da kuma halin wani wanda ya kama da shi. Halin wanda yake ciyar da dukiyarsa ya gori, aikin sai ya rushe, da halin wanda zai yi dan a gani, shi ma aikin sai ya rushe. Nan kwatancen yake, ba magana ake kwatancen wannan ya haɗu da wannan ba, wannan ya rabu. Kwatancen na yadda wannan aikin sai ya rushe, kai ma da kai sadaka ka goranta ko kai sadaka ka cutar, kai ma aikin ka ya rushe. Ce ansa ta biyu, annar riya la yakunu illa muqarinan lil amal, li'annahu fi'alun min ar-ru'ya, ay sahibuhu ya'malu liyara an-nasu amalahu fala yakunu mutarakhiyan. Ai shi riya daman ita riya ai wani abu ne da ake yi dan a gani. Saboda ka ita riya dama ba za ta yi ba sai tare da aikin, sai tare da aikin. Idan ka riga ka yi aikin ka gama, wani bai san ka yi ba, ai ka gama maganar riya. Sai lokacin da kake yi ne kake san mutane su gani san da kake yi. Yace so saka kaga ita ba ta zuwa daga baya, bayan an gama aiki. Sabanin almannu wal adha, sabanin gorantawa ko kuma cutarwa, fa innahu yakunu muqarinan wa mutarakhiyan. Shi wannan zai iya yiwa a yi shi sanda ake aikin, zai iya yiwa kuma a yi shi daga baya. Kuma wa tarakhihi aktharu min muqaranati, sautari an fi shi daga baya, ba sanda ake yin abun ba. Lokaci sai bayan yayi abun da kyakkyawar fuska, daga baya kuma ya zo yana cutarwar, daga baya ya zo kuma yana girman kan. Don haka kaga ashe ba za ka kwatanta shi da riya ba. Lokacin da muka yi magana akan thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, mun yi magana thumma thumma wacce ke nuna cewa koda abin ya zo daga baya, ba wai lalle sai a nan take ba. Shi yasa aka yi amfani da kalmar thumma, ba a ce wala yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha ba, ba ai amfani da wawun ba, sai aka yi amfani da kalmar thumma. To haka anan babu wani abin da yake nuna cewa sai idan an yi shi wannan gorin ko kuma wannan cutarwar tare sannan aiki zai lalace. A'a, ko da daga baya aka yi wannan aiki ya lalace. Malam yace fadarsa da yace kallazi yunfiqu malahu, yace imma an yakuna al-ma'na ka ibtal alladhi yunfiqu fa yakunu shabbaha al-ibtal bil ibtal. Wato da yace kallazi yunfiqu malahu, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa, wato kamar lalatawar wanda yake ciyar da dukiyarsa. Kakka lalata aikinka da gori, kakka lalata sadakarka da gori da cutarwa, kamar lalatawar wanda yake ciyar da dukiyarsa ri'a annas. Saboda ka tashbihin al-ibtal ne bil ibtal, lalatawa da lalatawa. Ko kuma ya zama la takunu kallazi yunfiqu malahu ri'a annas, fatakunu tashbihan lil munfiqi bil munfiqi. Kada ku ciyar, kada ku zama masu ciyarwa da gori da cutarwa kamar mai ciyarwa yana yin riya. Sai zan tashbihin anan na masu ciyarwa ne, can tashbihin ko ne mu ɗauke shi tashbihin lalatawa da lalatawa, yadda wancan ya lalata aikinsa wannan ma ya lalata aikinsa, ko kuma a'a yadda wancan yayi ciyarwa tare da riya, haka shi ma wannan yayi ciyarwa tare da gori da ainihin cutarwa. Allah ce fa mathaluhu, misalinsa, wato misalin wannan da yake cutarwa. Mala yace ai masalu hadha al-munfiq alladhi batala thawabu nafaqatihi, misalin wannan da yake ciyarwar wanda ladan ciyarwarsa ya lalace, kamar mathali safwan, kamar misalin kamfan dutse ne, wa huwa al-hajarul amlas, shine dutsen da yake da santsi, babu wani abin da yake zama a kansa. Yace wannan safwan, kalmar safwan ijmal yace anan akwai kauli guda biyu. Wasu sun ce safwan anan ana nufin dutsen guda ɗaya, wani kuma sun ce safwan jam'i ne na safwa, ana nufin wato a duwatsu. Alaihi turabun fa asabahu wabilun. Wabil shine al-matr shadid, wato al-matr shadid, ruwa mai tsanani, ma mako ruwa shi ake cewa wabil. Fatarakahu saldan wa huwa al-almas alladhi la shay'a alayhi min nabatin wala ghayrihi. Saldan kuma ana nufin an bar shi tatas, Babu wani abu akan sa, la tsuro wala waninsa. Malai ce wa hadha min ablaghil amsal, to wannan misalin yafi kowane misali cika da balaga, wa ahsaniha, yafi kowane misali kyau. Fa innahu tadammana tashbiha qalb hadha al-munfiq lirriya alladhi lam yasdur infaquhu an imanihi wal yawm an imanihi wal yawm al-akhir bil hajar li shiddatihi wa salabatihi wa adam al-intifa'i bihi. Yace a nan an kwatanta zuciyar wannan da zai ciyar dan riya da wanda shi kuma zai ciyar ba tare da yana da imani da Allah ko imani da ranar lahira ba. Aka kwatanta su da dutse wanda yake da tsanani, wato wanda yake da ƙarfin gaske, yake da wato tsauri, wanda sannan kuma dutse ne wanda babu wani abin da za a amfana da shi a jikinsa. Saboda haka a nan ya ce wa tadammana tashbiha ma aliqa bihi min athari as-sadaqati bil ghurab alladhi aliqa bi dhalika al-hajar. Saka kwatanta abin da mutum zai amfana, wato kwatanta abin da zai yi saura na alamar wannan sadakar da abin da zai yi saura akan wannan dutse. An san cewa dukkan dutsen da yake da kura ko yake da ƙasa, yayin da ruwa ya sauka ƙasa ba abin da zai saura. To haka ne ita ma wannan sadakar babu wani abin da zai yi saura na lada a jikinta, saboda haka zai tafi gaba ɗaya. Sannan malai ya ce wal wabil alladhi azala dhalika at-turab an al-hajar fa adhhabahu bil mani alladhi abtala sadaqatahu wa azalaha. Sannan Allah ya kwatanta shi wannan mamakon ruwa, Ubangiji yayi kwatancensa da ainihin abin da zai sanya ita ma wannan sadakar ta kasa amfani. Yadda ruwan nan ya zo ya hana abin da yake cikin wannan, yake kan wannan dutsen yayi amfani, to haka nan shi ma wannan abin da ya biyo bayan sadakar shi ma haka zai zo ya hana ita wannan sadakar ta yi amfani. Kamar yadda wannan ruwa ya kawar da wannan ƙasa ko turɓaya da take kan wannan dutse, ya bar wannan dutsen ta tas, to haka nan shi ma wannan ciyarwar da yayi, abin da ya zo yayi bayan ciyarwar zai zo ya wanke ladan wannan ciyarwar gaba ɗaya. Saboda haka ya tashi la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, saboda haka ba zai samu komai na amfanin abin da ya aikata ba. A wannan bayani na Malam Ibn al-Qayyim da saura insha Allah sai a karatu na gaba za mu karkare kafin mu shiga karatu na gaba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, abin da muka faɗa ne dai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.